Aiki sai masu aiki.
Ɗaki da duhu ne ya za ya kasance, babu hasken fitila a ciki na saman shiga za ya makance. Ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu.
Malam Sani. Malam Sani. Malam Sani.
Ah.
Akwai wanda ya shigo gidan nan?
Babu wanda ya zo, kai kaɗai ka fita kuma kai kaɗai ka dawo. Na tabbatar da ai ka san ko bacci rana zan yi, ai sai na kulle ƙofa.
Ba wani abu ba ne, watakila dai ko mafarki kika yi ne. Eh? Zo mu je, kake da kin ji? Ba komai, ba komai, yi damun kanki. Ah, zo mu tafi mana.
Ni gaskiya tsoro nake ji wallahi.
Ba komai.
Mu za mu wuce.
To mama, ku gaida gida.
To gida ya ji. Ki dai kula da abin da nake gaya miki. Kin ji ko?
To shikenan, na gode.
Yawwa, yawwa.
Mama, ga wannan ya ce a baku.
To, da wahala haka. Shi kullum baya rabo da wahala. An gode. Allah saka da A a habba.
Bari in raka ku.
Ke wai ba kya manta cewa ke amarya ce har yanzu? Eh, ina za ki maza koma ciki. Koma mun gode ki mai godiya. Yawwa.
To shikenan mama, na gode, ku gaida gida.
To shi kenan, to gida ji.
Aha.
Yanzu mama, a ce kina raye, sai Rahama ce za ta auri miji mai faɗa aji?
Haba. Me kike ci na baka na zuba? Ko kin manta da matsalar da muka jefa mata? Kin san fa tana tattare da matsala. Kuma ke ko babu wannan matsalar? Ni fa kin san ni, kin kuma san ko wace ce ni. Kin san ni aiko? To ni ko na yi alkawarin ko wannan matsalar bai fidda ita ba. Ni ɗin nan sai na fidda ita wallahi daga gidan nan. Wane ita? A wannan gidan sai ke. Kwantar da hankalinki, kan ki ɗaga wani hankalinki. Ba ni lokaci kawai. Ta fita ta gama.
To Umma.
Ya ce.
Ɗaki da duhu to shiga ta sai da fitilar haske nasara.
Mama, na kasa gane me ke faruwa. Ina fita ita ke dawo da ni gida. To ko na dawo ma hankali na ba a kwance ba.
Kamar yaya fa? Akwai abin da ka kasa ganewa har yanzu, wanda har yanzu ba kwayin shi ina ji a cikin gidan nan, shine kuma addu'a. Ya kamata a ce ka jajirce, kai ne ya kamata ka jajirce a cikin gidan nan ka kawo sauyi. Sauyi kuma da addu'a za a kawo shi. Ba wani abu ba ne yake damun ku a cikin gidan nan illa rashin addu'a.
Haka ne, na yadda. Insha Allah, amma kuma sai nake gani kamar
Ba wata kama da zaka ce, ba wata magana da ya rage a cikin wannan harkar illa kawai ka ci gaba da addu'a, ka jajirce. Addu'a ita ce takobin mumini. Abin da nake so in gaya ma, idan ma wata aƙida ake so a dasa ma ko kake so ka dasa wa kanka, ya kamata ka cire shi na zuwa wurin bokaye da aljanu, mushirkan mutane, ba wani abu da za su amfana maka. Ka kama addu'a, ita ce kawai za ta fitar da kai.
Insha Allah.
Shi ne kawai ya rage, ba wani abu za a yi.
Rayuwa ta sabata ingantu ba mai riƙe amana a barin shi kan bai kuka ba. Ɗaki da duhu. Ɗaki da duhu.
Assalamu alaikum. Maryata, kamar ko kisan kishirwa nake ji, haka ɗan ajiye ma abinci. Yaya haka kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗaki da duhu to shiga ta
Wa alaikum assalam. Ni ɗin nan dai ana ji da ni.
To in ba ji da kai ba da za a ji.
Wannan kuma fa.
Naka shirin ne na daban.
Nawa shirin? To a ɗan zuba mun ci. Lafiya?
Na akwai aljanu a gidan nan.
Yaushe kika zo gidan nan? Har za ki ce kin fara ganin aljanu.
Gashi nan da zan zuba maka na ga hoton shi a jiki.
Shekara ta 10 a gidan nan. Ko gobe ban taɓa gani ba, balle aljani. Ki kwantar da hankalinki.
Gaskiya akwai aljanu a gidan nan Allah.
Ki kwantar da hankalinki amaryata. Eh?
Wanda ya so wani dan abu to hakika shi bai da ba. Wanda ya gane masoyinsa to shi kan bai zau.
Wannan gidan cike ike da manya-manyan aljanu kuma baƙaƙe mugayen. Amma
A'a, Fulani, ni ma na ga me na gano. Wannan gidan cike yake da masu gemu, mu da muke da madugu.
Wai baka ji abin da inna ta faɗa ba? Ai kai ta nuna.
Yo, abin da inna ta faɗa, ita inna cewa ta yi baƙaƙe ne guda 70,000 a ciki. Saboda Mai gida?
Ina mai gida?
Waye ne mai gida a cikin ku?
Shigo.
Zo.
Yi mana jagora.
Mu je ka buɗe mun.
Muna tafa da madugu fa.
Inna, bari in gani.
Bishi. Jikan nakada mai aljani 70,000. A fito lafiya. A fito lafiya gashin baki. Sarkin sarauta aljanu. A fito lafiya gashin baki. Gashin baki dan jikan harɗo. A fito lafiya.
Buga mana garaya.
Sun fusata.
Yan bori ga maza a jana. Ku yan bori ga uwar kunan.
A fito lafiya. Eh, ka saki ƙofa ka bar wajen. Eh.
Uwar mu sai ba.
Bar wajen.
Kuma maza.
Har ka kuma kaɗa garayan nan sai mun ji abin da ya faru.
To, to.
Bahaushe ya ce gaba da gabanta, to yau kowane irin aljani ne za ka gane kuranka.
Yanzu kai saboda rashin kunya mu za ka zo ka kora? To bari in gaya ma, kakannin kakannin kama ni na koya musu harkar bori. Ƙarya kake. Dama na daɗe da jin labarinka, kuma yau zan koya maka hankali. Ni zan cire ka daga gidan nan, in nuna wa mutane cewa kai ba komai ba ne. Awo, shi yasa ka fito a siffa irin tawa dan ka yaudare ni, to wallahi ba za ka yi nasara ba. Kurtsilu, gawa masa bari marici.
Ka shiga mana.
A'a, da ka na shiga. Mu aikin nan ba fa yau muka fara ba. Ba shi ba ne.
Wayo Allah, wayo, wayo, wayo! Na tuba na daina bori.
Allah ina gaya miki muryar shi ce suka iba suke magana.
Dan Allah, dan annabi ka taimake ni. Wallahi tallahi da kai na daina bori. Ni yanzu na yadda bori ƙarya ne, kuma ina yi ne don na samu in ci abinci. Kuma bari in gaya ma, wannan abin da kake yi mu muka koya kakan kakanka. Ni da kake gani shekara ta 1100, sannan nake so in gaya ma ka zauna ka shiru. Zan fita in ga yan uwanka cewa wannan ihun da ake ji aljanin ne yake ihu, saboda haka yaudarar su kake. Kuma idan ka motsa wallahi tallahi sai na ci mutuncinka, kuma yadda na dama haka za a sha.
Ina zuwa.
Au, yaya.
To.
Kada ku ci komai.
To.
Wannan aljanin kamar yadda kika faɗa shi ɗani baki ne. Allah, Allah, na san laifi ne ma kai mun hukunci. Allah ka kubatar da ni daga wannan shaidani na wanda nake cuce ni. Ai ubansa nake ci, shi ne yake muryata.
Yawwa. Yawwa.
Kin ji ko?
Eh, ai kar ku arkar da aji komai.
To shi kenan.
Bari in koma ci ubansa.
Aha.
Yau maza maza.
Eh, kar ku kawo gudunmuwa fa.
A'a.
A ba za mu shigo ba.
Jikan na kada mai taba ƙofa a fito lafiya.
Daga yau sai yau kada ka ƙara harkar bori. Don kuma na sake samun ka da maganar bori sai na ɗaura ka.
Ba zai rasa ba.
Tashi ka bani guri, tashi ka bani guri.
Mala ci ja maga. Kaga, kaga, kaga. A'a, a'a, a'a.
Lafiya?
Yo ina ni ma na sani.
Ko aljanin ne ya fito ne?
Kai wannan aljanu. Kai wannan dan borin. Domin wa'annan aljanun ba ƙananan aljanu ba ne ba. Shedancin su yana da yawa. Kaga da yanda ya fito a guje, yau fitar bar dan guza.
Sai fa da Hajiya ta gaya. Sai da Hajiya ta gaya.
Ai kenan ka ƙi ji ai.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Waye kai? Na ce waye kai? Baka ji ni ba ne? Na ce waye kai? To, waye turo ka jikin wannan baiwar Allah? To shi bokan da ya turo ka ya ce ka zo kai wannan aikin, kai musulmi ne ko kuma ba musulmi ba ne kai? Ba za ka yi magana ba?
Wallahi in ba kai magana ba zan ƙona ka da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Yanzu nan ka zama babu kai a cikin rayuwar duniya. To yanzu na dawo gare ka. Magana ta shine, yana da kyau a kowace irin rana, darenmu da safiyarmu, yammacinmu da rana, mu kasance a cikin irin tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Mu musulmi ba a bar mu mu tafi kara zube ba kamar yadda dabbobi suke rayuwarsu. Kuma yanzu ya riga ya mun shiga cikin wani irin hali, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da 'yan mata da zawarawa da matan aure, wato kamar Allah Maɗaukakin sarki ne ya saukar da wata sabuwar aya ya ce ku je ku rinka yin ƙunshi na fulawa kuna zane jikinku ko ina da ko ina. Sai mace zai ta zauna, mace ta zauna awa 3, awa 4 ane mata lalle. Wallahi tallahi da sun san abin da ke cikin wannan lallan da ba su je sun ba da kuɗin su an yi sau. Idan an ce za a yi musu kyauta ba za su yadda su ba. Saboda wannan lallan da mata suke yi yanzu shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan abin da ke ja hankalin aljanu zuwa gare su. Sai matsala ta faru sai a kasa gano meye dalilin abin da ya haifar da wannan matsalar. To ya zama dole ka ɗau mataki a gidanka, wannan abin a daina shi, ba daidai ba ne. Sannan wajibi ne mu koma kan tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Idan ka tashi da asubahi, manzon Allah ya gaya maka addu'ar da za ka yi. Idan za ka shiga ban ɗaki, an gaya maka addu'ar da za ka yi, an gaya maka yadda za ka shiga, an gaya maka yadda za ka fito, an gaya maka addu'ar da za ka yi bacin ka fito. Za mu ci abinci, akwai addu'ar da za mu yi. In mun gama da addu'ar da za mu yi, da safe akwai azkar da manzon Allah ya koya mana, ba ma yi. Da yamma manzon Allah ya koya mana azkaru, ba ma yi. Idan mun zo kwanciya bacci, kawai mutum ya zo bacci kamar wata dabba, gurin da ya gai masa daidai ko gurin da ya sa kwanciya ya je ya miƙe. Da gari ya waye ka je ka idar da sallah asubahi, bacin an idar da sallah an gaya maka lazumin da za ka yi. Idan fita za ka yi daga gidanka an gaya maka addu'ar da za ka yi. Idan abinci za ka ci an koya maka addu'ar da za ka yi. In ka ci ka koshi an gaya maka addu'ar da za ka yi. Kai daidai da ruwan sanyi idan ka sha ka ji daɗi, Allah Maɗaukakin sarki ta ce sun malatu alunna yawma izin anin na'im. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'ima akai, wallahi sai ya tsaye da mu ya tambaye mu ya muka gode masa akan wannan ni'ima. Kuma sannan ina roƙonka da ka je ka samu ita wannan baiwar Allah da aka ce ita ce wannan sharrin, ce wannan abun. Kaga gashi mun ga illar karanta addu'o'in da manzon Allah ya koya mana a fili karara, wallahi da iyalinka tana wannan abun, wannan abun da bai same ta ba. To amma ka je ka same ta, kai mata nasiha, ka gaya mata ta ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Samu da rashi daga Allah yake. Idan Allah ya baka babu wanda ya isa ya hana ka. Kadan Allah bai baka ba babu wanda ya isa ya baka. Lafiya Allah ke bayarwa, wani baya tare wani rayuwa. Duk abin da kaga bai same ka ba Allah bai kaddara arzikin ka ba ne. So da ka ta ji tsoron Allah, ta tuba zuwa ga Allah, da ba Allah Maɗaukakin sarki sai ta zama baiwar Allah ta gari. Har yanzu da akwai raguwar lokaci, lokaci bai kore mata ba. Tunda ba a zo gargarar iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna ba. Ma'ana idan lokaci yayi babu wanda ya isa ya hana wani bawan Allah tafiya, kowa sai ya mutu. Ranta bai zo ya fara fita ba, ballantana a rufe mata ƙofar tuba, tana ɗaga hannu tana tuba, ta yi taubatan nasuha, wallahi Allah zai karɓa. Idan kuma an gaya mata ta yi kunnen uwar shegu, ta ce ba za ta daina ba, ba za ta ci gaba ba, kai mata da albishir cewa to ta shirya tunkarar musibar da Allah zai jarabce ta da shi. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu ikon tsayawa kan tafarkin sunnar Manzon Allah. Da wannan nake so zan koma insha Allahu rabbi. Don girman Allah sai mu kiyaye. Wannan dai in Allah ya so ya yarda ya tafi kenan, ba zai ƙara samu ba, ba za ta ƙara samun irin wannan ba. Amma idan fa ba a kiyaye wa'incan hanyoyi da na lissafa ba, ba mamaki ya je faɗa ‘yan uwansa ya je wata baiwar Allah ya same ta kamar fanko, ya shiga jikinta ya zauna, sai ya gaya musu inda take ta dawo. Wala Allah wanda za su dawo ba na kirki ba ne, Wala Allah gashi nan su iri-iri daban. Ko kuma wasu su kuma idan sun zo hucewa su ma suka ganta da wannan zanen a jikinta, su ma abin ya burge su, su ce shikenan na samu gurin zama. Shikenan kullum a cikin wannan wahala ba mu da aiki sai wannan, ba daidai ba ne. So da mu kiyaye don mu zauna lafiya. Allah Ubangiji ya kiyaye irin faruwar wannan a gaba. Duk wanda suke da lalura irin wannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Ni zan je na koma insha Allah rabbi. Na gode.
Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.